أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku farka da haka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, wanda muke ba da magunguna da tsirrai da itatuwa domin samun sauƙi a cikin wannan al'umma tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Ga wata fa'ida domin tambayoyi da suka karu akan abin da ya shafi me ake kiran shi, mai ban san sunan shi da Hausa ba, irin kuraje ko pimples, kurajen fuska, musamman mata ya fi damunsu, ko wasu ƙananan kuraje da suke fesowa a jikin mace ko namiji duka. Sannan da kuma irin baki da yake samu a hannu ko hannu, gwiwan hannu ko gwiwan kafa, ka ga bakin kirin. Wannan yana faruwa ne musamman wani lokaci sanadiyar wasu mayuka da ake shashafawa, musamman mata. To idan mace ta dawo ta daina wannan shafe-shafen, sai ka ga gaɓoɓin hannunta ta sun yi baƙi, ka ga gwiwan hannunta, gwiwan kafanta, duk duniyan kafanta, can wajen agaranta sun yi baƙi da wasu kuraje. To wanda take fama da wannan matsalar, ga mafita wadda za ku yi amfani da ita, insha Allah za a samu nasara. Abin da za a yi amfani da shi shine za a samu lemun tsami. Lemun tsami, sai a matsa ruwan lemun tsamin a kofi. In an matse shi, so shi wannan lemun tsamin da aka matse za a iya yin amfani da shi. Misali, akwai ɗan sauran ruwan a jikin shi, sai a ɗan sa gishiri kaɗan, gishiri kaɗan, daidai inda wannan pimples yake fitowa ko kuraje duk sai a goggoga, a goggoga, sai a bar shi. Kuma yana da kyau ne in za a yi wannan ya zama to in za a kwanta, in a goggoga sai a kwanta. Da safe in Allah ya kai mu, sai a tashi, sai a samu ruwan ɗumi, sai a wanke. In an wanke, sai a samu man kwakwa, man kwakwa sai a shafa, coconut oil. To haka mai fama da baki a gwiwoyin kafa ko hannu ko da sauransu, suma suka matsa ruwan lemun tsamin, za su samu auduga mai kyau, sai su riƙa dangwala wannan ruwan lemun tsami, sai su dan sa gishiri kaɗan a cikin lemun tsamin, sai a goga, ana shafawa a gurin, ana shafa, ana gogawa, ana gogawa. Shi ma in za a kwanta da safe in Allah kai mu, sai a sa ruwan ɗumi a wanwanke, sai a shafa man kwakwa. Insha Allahu rabbi, in dai abin da ya shafi wasu tabbai ne da sauransu da irin wannan bakin, in Allah da za a neme su a rasa. Mutum zai ci gaba da yin wannan kamar tsawon sati 3. Mace za ta ci gaba da yin wannan kamar sati 3. So in ta fara za ta ga yanayin, idan ya karɓe ta za ta iya ci gaba, in kuma bai karɓe ta ba sai ta bari. Allahu alam, Allah ya datar da mu. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.